Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, kashi na 29 na marubuciya Naina Kedi. Wani wawan bugu ta kai ma ƙofar bedroom ɗin, gaba ɗaya ta ma manta a kulle ƙofar take. Har sai da ta ga ƙofar ta ƙi buɗuwa sannan ta zuge zip ɗin jakarta da ke rataye a kafaɗarta, ta ciro key ta buɗe ƙofar ta shiga ciki a mugun fusace, zuciyarta har wani tafasa take saboda tsabar ɓacin rai. Tana shiga bata tsaya komai ba sai ta yi jifa da jakar hannunta da saman gado, mayafin kanta ma cire shi ta yi, shi ma ta wulla shi saman katifa. Gaba ɗaya turarurrukan kwalliya da suke saman mirror ta yi watsi da su har ƙasa, nan wasu suka tarwatse wasu suka farfashe a ƙasa. Hakan ma bai mata ba sai ɗaukar wani kwalbar turare ta yi da ƙarfi ta jefa shi saman dressing mirror. Ai kuwa nan take dressing mirror ɗin ya tarwatse a gurin. Huci kawai take fitarwa tana zagaye bedroom ɗin. Da sauri ta ƙarasa gurin da ta jefar da jakarta, buɗe jakar ta sannan ta ciro wayarta. Kai tsaye lambobi ta shiga lalubowa, wata lamba da aka yi saving da rubutun Chinese. Kira ta danna, amma abu ɗaya wannan baturiyar mai baƙin jini take faɗa mata, wato matar manaja, shine wayar da take kira a kashe take. Bugun zuciyarta ne ya ƙara fiye da kima, wai me ke shirin faruwa ne? Kar da ya ce wannan matar yaudarar da ta yi ba ta ma yi mata aikin da ta saka ta ba. Ai kuwa ba zai yiwu ba, ita ba ma uban kuɗaɗen da ta ba matar take ji ba, a'a, wahalar da ta sha kafin ta samu ta sami. Kai, ba zai yiwu ba ma wallahi, ba zai yiwu ba, wallahi ba zan yadda ba, ina sai dai kuwa idan ba ni ce Rafiyatu Rafiq Rayyan ba. Gaba ɗaya magana take yi idanunta a rufe, kuma a fili take maganar cikin hargowa saboda mugun ɓacin ran da take ciki. Wani irin jifa ta yi da wayar hannunta a jikin bangon ɗakin, sai ga wayar a ƙasa ta yi tarwatsi-watsi a ƙasa. Da gudu ta ƙarasa gurin wayar, faɗi take, ina ba zai yiwu ba, bai kamata na yi haka ba, wannan wayar tana da matuƙar muhimmanci a gurina. Gaba ɗaya saboda tsananin tashin hankalin da take ciki ya sa tana abu kamar wacce ba ta cikin hayyacinta, faɗi take, please waya ki kawo, kar ki yi min haka, ina buƙatar amfani da ke please. Ganin dai wayar ba kawowa za ta yi ba ya sa ta kuma jifa da ita. Ba abin da take yi a bedroom ɗin sai faman kai kawo daga nan zuwa can. Tsayawa ta yi cak da kai kawon da take juyawa ƙofa baya ta yi, sannan daga tsayen da take ta fara magana a fili cikin ɗaga murya take faɗin, wallahi ba zai yiwu a ce yarinyar nan ta samu nasara ba, to wai ina me lokacin da hakan ta faru? Ɗan shiru tai kamar mai tunani, sai kuma can bayan wasu mintuna a fili ta kuma cewa, na rantse da wanda raina yake hannun shi sai na ga ƙarshen zuri'ar Hajara muddin ina raye a duniya. Ko da kuwa zan yawo tsirara ne, waɗannan mutanen guda uku ba zan bari su samu sa'ida ba a rayuwa. In dai ni ce Rafiyatu Rafiq Rayyan, tabbas an wuce gurin. Da gaske kike za ki iya yawo tsirara a kan cikar burinki ko kuwa dai faɗa kawai kike yi na kuri? Da mugun sauri ta juya tana kallon wacce ta yi mata wannan tambayar. Ke kuma tun yaushe kike nan? Ta yi mata tambayar tana zama saman gado ta ci gaba da cewa, menene ya kawo ki nan? Ƙarasa shigowa Halisa ta yi, ita ma ta zauna a saman gadon tana fuskantar ta, sannan ta mayar da kallonta kan bedroom da ya yi kaca-kaca, tana ƙara zaro ido ta bi ko'ina da kallo har sai da ta gama nazartar bedroom ɗin tsaf, sannan ta ce ta maida idanunta kallon Momi Rafiya da ke faman huci, da alamu har yanzu ɓacin ran da take ciki bai gama sakinta ba. Na tambaye ki kin yi shiru, shin za ki iya yin yawo tsirara domin cikar burinki?
Sannan na ji kina faɗin mutane uku za ki ɗau fansarki a kansu, ni dai na san mutum biyu, shin wane ne kuma ko wace ce ta ukun? Shiru Momi ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, lokacin da za ki san ko wace ce ta ukun bai yi ba, amma duk ranar da burina ya gama cika tabbas zan faɗa miki ko wace ce ta ukun. A ranar za ki sha mamakin kalar wanda baki taɓa sha ba tsayin rayuwarki, Halisa. Ta yi maganar tana sakin shu'umin murmushi kamar ba ita ce wacce ta haɗe rai ba, sannan kuma idanunta ƙwar a kan Halisa kamar yadda ita ma Halisa ɗin ta zuba mata nata kyawawan idanun tana kallon ta ba tare da ta ce da ita komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke, har yanzu idanunta kan Momi Rafiyat suke, da ƙyar ta iya haɗiye yawun bakinta domin kuwa yanzu Momin ta daina ba ta mamaki sai dai tsoro. Sannan ta ce, shin Momi, zan iya tambayar ki wani abu kuwa? Ɗan murmushi Momin ta yi sannan ta ce, go ahead. Halisa ta ce, wai shin menene ainihin abin da ya sa kika tsani marigayiya Mami Hajara bayan kuma ba abin da ta miki, kuma na ga ai ta mutu ko, amma ba ki rabu da yaranta biyu ba? Don Allah ya azurta ta da su kafin rasuwarta. Sannan kuma na ga Daddy har da kowa a cikin dangi har ke kanki ba wanda ya taɓa faɗar halayyarta mara kyau ko kuwa kowa sai dai ya faɗi alkhairinta. Shin ko za ki iya faɗa min dalilin da ya sa kika tsane ta haka? Halisa ta ƙara jero mata jerin tambayoyin tana kuma kallon Momi Rafiya ɗin da kyau tana jira ta ji ta bakinta. Ajiyar zuciya kawai Momin da ke saukewa ta sauke. Ta ɗaura fuska tuno abubuwan da suka faru fiye da shekaru 20 baya, tuno su take kamar yanzu haka suka faru, tana tuna yadda Hajara ta ci amanarta ta aure mata miji, yayin da take tuno hakan zuciyarta take ƙara mata zafi. Sun ɗauki fiye da mintuna 5 haka suna kallon kallo kafin can Halisa ta katse shirin da faɗin, ina jin ki fa Momi, ko dama ba wani abu da ta yi miki, kawai kina so ki ɗauki fansa ne ba tare da ta yi miki wani babban laifi ba. Da sauri Momi Rafiya ta katse ta da faɗin, dakata Halisa, ba dai kina so na faɗa miki abin da Hajara ta yi min ba? To yanzu za ki ji komai, za ki ji kalar cin amanar da ta yi min, sannan ki tantance wace ce mai gaskiya tsakanin ni da ita. Gyara zaman ta Momi Rafiya ta yi sannan ta fara magana haka. Hajara ta yi min abin da ban taɓa tunani ba a rayuwa a shekarun baya fiye da 24. Wata rana ni da mahaifinku mun dawo daga unguwa, muna cikin motar shi. A lokacin ban haife ki ba, daga Naina sai Naila. Cikin babban sai babban yayanku Malik na haifa. A lokacin muna tafiya cikin mota mun biyo ta yankin daji. Can gefen titi muka hango kamar mutum a kwance cikin jini. Haka na fara hangowa na yi wa daɗinku magana akan ya tsaya domin a taimaka wa matar domin na lura mace ce. Da farko ya ƙi yadda ya tsaya har sai da na yi ta roƙon shi sannan ya tsaya. Muka fito tare muka bar yaran a mota. Katse Momin Halisa ta yi da faɗin, ki gajarta labarin ki kawai ki faɗa min domin abin da ya faru gaba domin jiran mu ake a ƙasa. Kallon Halisa Momi ta yi da kyau kana ta faɗin, kin canja sosai ba yadda na san ki ba ko dai. Share maganar ta ta ci gaba da cewa a wannan lokacin ba kowa ba ce matar da muka taimakawa face Hajara. Daga baya kuma ta zo ta ci amana ta ta aure min miji uban 'ya'yana sannan abin ƙaunata a kaf duniya kuma abin alfahari na wanda ban haɗa son da nake mishi da kowa ba hatta iyayena. Hajara ta auri mijina ta janye shi daga gare ni ya zama baya jin maganar kowa sai nata. Ba abin da ta faɗa duk abin da ta faɗa shi ake bi a gidan nan. Ba ta tsaya a nan ba ta ƙara da janye yarana daga gare ni sai na dawo da ni da babu duk ɗaya a gidan nan.
A faɗar kowa ta mai gidan ya koma a tafin hannun Hajara. Ƙara katse ta Halisa ta yi da cewa, "Momi, kina ta maganar ta ci amanar ki ta aure miki miji, amma ni ban ga wani cin amana ba, dama can Allah ya nufa za ta zama matar daɗinmu ne ba, shi ne kawai." Halisa ta yi maganar tana miƙewa tsaye don ba ta da lokacin ɓatawa wajen sauraron wannan maganar ta mahaifiyar tasu. Kallon momin ta yi sannan ta ce, "Momi, ki sauko, ana jiran mu a downstairs, domin kuwa Sasiya sun zo daga Kano, haka ma 'yan Adamawa da 'yan Maiduguri duk sun iso, ke kaɗai ake jira." Tana gama faɗar haka ta buɗe ƙofa ta fita daga bedroom ɗin. Baki sake momi ta bi bayan Halisa da kallo saboda tsananin mamaki ma ta kasa magana. Can ƙasa ranta kuwa tunani take, wai shin yaushe raini ya shiga tsakaninta da Halisa ne bata sani ba. Wato ita Halisa za ta kalli tsakiyar idanunta saboda fitsara ta ce mata bata ga cin amanar da Hajara ta yi mata ba, lalle ya zama dole ta kuma zage damtse wajen wankin hula. Idan ba haka ba wankin hula zai iya kai ta dare bata sani ba. Kwafa ta ji a fili ta ce, "Tabbas zan yi wa tamkar hanci nan ba da daɗewa ba." Mikewa ta yi ta ma ta fito waje downstairs ta sako, tun daga nesa take hango mutane zazzaune saman kujerun falo ana fira. Ƙarasa sakowa ta yi sannan ta samu guri ita ma ta zauna saman two-seater. Gaba ɗaya 'yan matan falon suka gaishe ta. Amsawa ta yi fuska a sake sannan ita ma ta shiga gaisawa da manyan. Haka suka zauna suna ɗan taɓa hira, ta kula babu Afifa da Laila da Dija a gurin domin daga Halisa sai Zainab sai kuma su Naina da Naila da suka shiga cikin 'yan matan 'yan uwansu suna hira. A hankali Dija ta turo ƙofar bathroom ɗin ta fito. Ƙirjinta ɗaure da towel fari, ga wani ƙarami tana goge sumar kanta da shi. Janyo kujera na dress mirror ta yi sannan ta zauna a kai tana fuskantar mirror. Dryer ta ɗauka bayan ta jona a caji ta fara busar da gashinta tana jin daɗi. Ta ɗauki lokaci tana hakan sannan ta ɗauki buroshi na taje gashi bayan ta mayar da hair dryer ɗin ma'ajiyarta, sai da ta taje sumar kanta sannan ta shafa lotion. Bayan ta gama bata tashi daga wajen ba sai da ta tsaya ta yi makeup sama-sama, domin kuwa ba wani iyawa ta yi sosai ba don ma Afifa tana ɗan koya mata ne. Hoda ta fara shafa sannan ta zurara kwalliya idanunta sai kuma ta saka jan baki maroon kala, har ta ɗauki mascara ma za ta saka idanunta sai kuma ta fasa. A fili ta ce, "Ba sakawar da zan yi, natural gashin ido nawa ya ishe ni." Ta ɗauka barbaɗa kumatu a hausance ta barbaɗe kuwa fuskar ta ta yi kyau sosai. Tashi ta yi ta nufi wardrobe ta buɗe ta ciro tufafin da za ta saka. Cikin ƙaramin lokaci ta shirya cikin English gown maroon kala mara hannu iya gwiwa sannan ta saka dogon wando shi ma maroon kala wanda ya matse ta. Ribbons ta ɗauka guda uku maroon kala da fari sai black kala. Gaban dress mirror ta dawo kana ta kamo dogon gashin kanta na fulanin ainihi ta tafke da ribbons ɗin da ƙyar. Ɗaukar after dress na gown ɗin da ke jikinta ta yi maroon kala mai adon flowers pinks da kuma stones sky maroon ta yi ta saka sannan ta ɗauki flat shoe ɗinta masu kyau da sheƙi ta saka a ƙafafunta. Komawa ta ta buɗe wardrobe ta ciro wani abu a ciki wanda sannan ta rufe cikin wandonta ta saka abin da ta ɗauka. Bakin ƙofar bedroom ɗin ta dawo ta tsaya tana so ta fita amma tana jiyo muryoyin mutane kala-kala a falon. Gashi bata san kowa ba a ciki don ba ta ji muryar 'yan gidan ba. A cikin muryoyin da take iya jiyowa daga gurin da take a tsaye, daurewa kawai ta yi ta murza key ɗin da ke jikin ƙofar sannan ƙofar ta buɗe.
A hankali ta tsara kanta a waje tana leƙen falon. Ganin da ta yi kamar hankalin mutanen falon baya a ta wajen da take ya sa ta yi shahadar fitowa baki ɗayanta. Cikin sanda da tako a falon duk da dankar a ganta, kai tsaye bedroom ɗin Afifa ta nufa. Cikin sanda ta kai hannu za ta buɗe ƙofar bedroom ɗin kenan ta jiyo wata murya a bayanta. Cak ta tsaya ta kasa juyowa sai da ta ji an kuma magana sannan ta juyo da kanta a hankali tana fuskantar mai maganar, amma kuma idanunta a rufe ƙam. A hankali ta buɗe kyawawan idanuwanta ta sauke saman fuskar wata kyakkyawar matashiyar budurwa da ke tsaye a gabanta tana binta da kallon rashin sani. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Sunana Khadija, Khadija, ke fa?" Da tsananin mamaki budurwar take kallon ta sai kuma ta ce, "Khadija kuma, dama akwai budurwa kamar ki a nan gidan?" Murmushi Dija ta yi sannan bata amsa ba ta ce, "A ni ba kowa ce, shi yasa baki san ni ba." Ta ce, "Ho, me yasa yake sanda kamar mara gaskiya?" Budurwar ta tambaye ta tana kallon ta. Dariya Dija ta yi ta ce, "Balarabiyar Indiya nake so na bawa tsoro." "Balarabiyar Indiya kuma, wace ce ita, ko da antinki ce?" Budurwar ta kuma tambayar ta tana dariya don da alama ita ma gwana ce wajen surutu. Cike da gajiya Dija ta ce, "Eh mana, Balarabiyar Indiya ai yayata ce sosai ma, uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita." Ta yi maganar tana juyawa ta buɗe ƙofar bedroom ɗin Afifa ta shige ciki tsabar buduru. Ta bar budurwa a tsaye a wajen. Tana shiga bedroom ɗin ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ƙarasa shiga ciki. Can saman doguwar kujera ta hango Laila zaune ta ci ado iya ado, ga tsadaddiyar wayarta a hannunta tana kafta selfie. Daga gefe kuma Afifa ce tsaye gaban mirror tana goga kwalli a kyawawan idanuwanta. Suna taɓa fira da Laila ɗin, sun yi kyau sosai cikin shiga komai kala ɗaya, sai dai kalar ɗinkin ya bambanta. Domin kuwa Laila tana sanye cikin riga da siket na atamfa da ɗaurin ɗankwali nan da ta yi ɗaurin ture ka gatsiya mai style, fuskarta ta sha makeup. Sai kuma Afifa sanye cikin doguwar rigar atamfa irin na Laila. Riga atamfa an mata ɗinki mai style wacce ta mata kyau sosai, sai dai saɓanin Laila da Afifa hular baƙa ce a kanta golden kala. Saman hular an rubuta beauty, ga atamfar jikinsu golden mai tsadar gaske. Gaba ɗayansu sun yi kyau sai ka rasa wacce ta fi 'yar uwarta kyau a cikinsu. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya. Da suna Allah mai rahama mai.